Mutane wanda ba za a ba su kuɗi, shikenan suna yin gabar su kwana. Wannan ina ba ni ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, domin mu ma abin da muke kenan. Idan ba don irin wannan aƙida ba, ni ɗin nan da nake tsaye da tuni ni ma an saye ni ku, saboda mutanen kirki ne. Har yanzu ba ku manta ba, kuma har yanzu kuna alfahari da shi. To mu ma muna alfahari da ku, kuma kullum muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu dama domin mu ci gaba da ayyuka na alheri, domin kullum abin da muke so mu ji kenan, mutum ya ba da tarihinsa, tarihin nan ya zama mun shiga ciki wajen inganta rayuwar wannan mutum da iyalinsa da al'umma gaba ɗaya. Saboda haka muna godiya da kuka zo wannan ziyara, kuma ku je ku sake ɗamara ƙwarai, ku jajirce, ku tsaya sosai. Yadda harkar siyasa take tafiya, musamman a wannan jiha tamu, ana da buƙatar mutane irin mutane masu aƙida, mutane masu tsayawa da jajircewa, mutane wanda ba za a ba su kuɗi shikenan suna yin gabar su kwana. Wannan ina ba ni ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, domin mu ma abin da muke kenan. Idan ba don irin wannan aƙida ba, ni ɗin nan da nake tsaye da tuni ni ma an saye ni. Kuma kaga watakila da ba a wannan meeting ɗin, watakila ni ma da na shiga tsarin jari hujja wanda babu talaka a cikin sa. Saboda haka ku ci gaba da ƙoƙari, ku ci gaba da jawo hankalin iyalanku da abokai da maƙota da abokan sana'a na cewar yaƙin 'yanci ba abu ne mai sauƙi ba. Za a yi ta ganin cikas iri-iri, domin yayin da muke ginawa, muke gina wannan aƙida, wasu kuma abu bai musu daidai ba, ƙoƙari suke yi lalle su ga sun rusa. A nan nake gode muku, kuma nake addu'a Allah ya ci gaba da ba mu rai da lafiya, kuma ya nuna mana lokacin zaɓe, kuma mu ga yadda za ku yi ruwan ƙuri'a a jihar Kano da wannan. Saboda haka muna godiya a madadina da deputy gwamna da Sanata Rufai Sani Hanga da chairman na party da sauran manya-manyan shugabanni na Kwankwasiyya da suke wannan guri. Muna godiya.